Totally wuta da kaji ana wuta, Allah bai yi ta saboda talaka ba. In kaga talaka a wuta, to kai ne kaje kawai ka shiga. A ai Hausawa sun yi wani hadisi, amfanin zunubi. Hadisin waye? Na an karɓo shi daga Hausawa. Bahaushe ice, algafata malam ba kira me zai shiga wai? Duk abin da za a ci a iskancin to kai babu. To kaga mai kuɗi in ya mutu ya tafi wuta, ya ci a duniya. Yanzu kamar irin su Alhaji Attahiru Fafarawa, tsohon gwamnan Sokoto. Da Allah irin wa'annan in sun mutu an ƙone su a lahira, ai kaga su sun ci. Duk Afirka ba mai kuɗin su, a duniya ma shine na shida a kuɗi. Abin da ya ci a caca pool tiriliyan 60, miliyan 1000 shine biliyan, miliyan 1000, miliyan 1000 shine biliyan 1, biliyan 10,000 so 1000 shine tiriliyan. Kaga da Hausa ya zama malala gashin tankiya, tiriliyan 1 kenan. Ko muka malam da Hausa kenan. Wallahi abin da ya ci a caca pool tiriliyan 60. Mota isa ya ta hawa tun da uwarka ta haife ka a duniya, in ka taba ganin irin mota Fafarawa, Allah ya tsina. Wallahi da ije da mota a Rugungun bikin kamun kifi, da ifakin da motar taron kamun kifin sai koma kallon motar. Ka je da motar ka ka kulle ka tafi kallon yadda. A mota ce da kwamfuta a haɗu. Wallahi kana tafiya kuna zance da motar, na rantse da girman Allah. In gudu ya gudu ta ce a rage ni.
Bari nan dalla.
Ta nuna ma kwana, ta nuna ma rami. Wallahi daga nan Kano in za ka Abuja, in ka seta motar a kwamfuta, wanda za ka je gwasa in baya nan za ta gaya ma, in ka yi baki ta ce bayan manta mun yi baki. Ko fashi da makami ake, mota za ta ɗauko hoton ɓarayen ta sa ma akan sikirin, ta ce fashi ake, sauran kilomita kaza mata da ɓarayen, da kwamfuta take aiki. To kai talaka fa da za ku ɗane hayas. Nan madan nan mai rake ya ce so ka duwa wanka. Musamman kuma iyayenmu na ƙauye a ɗebo su a kanta nan da ke nan kwandon kaji nan turmi wani idan nutu sa kana Allah ya isa. A zo a firgice wanda ko a mace an ware ta talaka, billahi lazi ko a mace an ware ta talaka. To abin da yasa aka ce talaka iba Allah tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ya ce zai ƙone talaka. In kaga talaka a wuta, kai ka kai kanka. Yanzu ka kalli mana duk talaka ne. Duk mai miliyan 10 ba zai tsaya a nan ya ji wa'azi ba. Wallahi kai mai miliyan 5 ma a faɗin ransa wallahi ba zai iya tsaya a nan ba. Wallahi tallahi ba zai iya tsaya ba. Yanzu wanda ya riƙe ɗan jarin 500,000 ma, yan 500,000 mutum ya riƙe, wallahi tallahi kallon banza zai wa mai wa'azi. Kuma ni inda na gode wa Allah da yake nema da yan kuɗi na. Wallahi tallahi duk abin da ɗan kasuwa ne, ni ina da sana'a. Wa'azi sana'a ne. Duk annabawan Allah ba ci ma zaune. Duk malamin da baya sana'a ya ha'inci Annabi Muhammadu. Ai mata albarkacin makaranta, ayya. Duk wanda ya fara wanzanci a duniya Annabi Shisu, wanda ya fara fawa a duniya Annabi Hudu, fatauci sana'a ce ta manzon Allah, kafinta Annabi Nuhu, kira Annabi Dauda, baban Annabi Sulemana, awo Annabi Yusufa, kiwo Annabi Musa. Duk annabawan Allah ba ci mazauni. Sayyidina Abubakar Sadiku sahabi ne na Annabi Muhammadu. Saboda imaninsa, da za a ɗauki imaninsa a ɗora a kan sikeli, a ɗauki imanin mutanen duk duniya a ɗora a kan sikelin, imanin Sayyidina Abubakar Sadiku sai ya rinjayi imanin mutanen duk duniya. Amma tallar dabino yake. Dabino. Bai tsaya ci ma zaune ba, bai tsaya rubutun sha ba, ala gafata mala, bai tsaya wani tsubbu tsubbu ba. Duk sana'a suke. Duk annabawan Allah, wata ran ma ya labto dabinon za shi kasuwa, sai ya game da wani Bayahudi, ya ce, "Abubakar, ina za ka?" Ya ce, "Wallahi za mu tafi tallar dabino." Ya ce, "To ka je ƙasa kaza, duk duniya ba inda ake cinikin dabino ya mama irin ƙasa." Ashe magunta yi masa. Ashe duk duniya ba inda dabino yawa, duk ƙasar dabino ce. Sayyidina Abubakar Sadiku da ya ji haka, da raƙuma shida ne sai ya daɗo tara. Alhamdulillah, 15. Wallahi da ikoda saboda tsabar dariya, ba Yahuda sai da itan tsira.
Sayyidina Abubakar Sadiku ikwana ina tafiya, iwuni ina tafiya, Allah sarki, yana zuwa gare ga ko ina bishiyar dabino duk gashi nan a kwata. Wai ƙarfin hali in ji Hausawa, barawo da me? Da sallama. Sai ya shiga gari, jama'a sai dabino, a sai dabino jama'a. Wani makaho ya tuntsire da dariya, ya ce aba wala, eh ka ce dabinon buɗe ido. Sayyidina Abubakar Sadiku ya ce a na buɗe idon ne, ka ce bismillah, ka ce dabinon idon ka zai buɗe. Ya ce yanzu in na ce bismillah na ci dabinon na ido na zai buɗe? Ya ce da izinin mai hasken rana. Wallahi da makahon ya ce bismillah yana cin dabina tarwai idansa i buɗe. Makahon ya haka ya ce a ni ne kuwa? Rawa kan ajima makahon ya shiga gari, jama'a ko zo ga dabinan buɗe ido, kowa ya san ni makaho ne. Kan ajima an sai duk annabawan Allah ba ci ma zaune. Ita kwa lahira duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna aiki ne, sallah dan Allah, azumi dan Allah, ka bi uwa, ka bi uba, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, ba garaya, ba goge, ba MP3, ba dindifa, ba daman girke, ba jauje, ba ka kallon bal, ba ka da talabijin, ba ka da bidiyo, to ka tsira a lahira. Duk yaro na gaba isa gwanna saboda darajar Annabi Muhammadu na ɓaro ta. Yaro ɗan tsuguna saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda ya mata ina kallon talabijin ko ya mata ina kallon bidiyo, amma malamai sun mai da bidiyo da talabijin kamar ganga. Ka san ita ganga an ka siyo ta baka da alhaki, sai ka kiɗa ta zama ganga. Ehe, yanzu da za ka je ka siyo ganga, in ta kai girman abin wayan nan baka da alhaki, to ai baka kiɗa ba, sai ka kiɗa ta zama ganga. Yanzu mutumin da na'am mala ya gida ya aika, na gode mala, alhamdulillah. Yanzu mutumin da ya je ya siyo talabijin da bidiyo ya ajiye a falansa, sai ya je ya siyo kaset ɗin Malam Jafar na wa'azi, ko kuma ya siyo kaset ɗin Malam Pakistan na wa'azi, ko ya siyo kaset ɗin Malam Nasiru Kabara, ko ya siyo kaset ɗin Kasimu ne, ko ya siyo wa'azin Bello Mai Tama, ko ya siyo lacca ta Malam Ibrahim Alzazzagi. Ai kaga yayi. Saboda shi wa'azi ba ruwanka da aƙida, ko kare ka ji ina wa'azi tsaya ka ji wa'azi. Ha ni ɗan kaza ne yake wa'azi ni ko kare ne kaga ya tara jama'a ina wa'azi, ba ruwanka da aƙidarsa, tsaya ka ji wa'azin, zai ma amfani. Yanzu mutumin da ya siyo kaset ɗin talab, ya siyo kaset ɗin wa'azi ina ji, ka ce da shi kafiri? Amma yanzu mutum ne sai ya siyo talabijin da bidiyo, sai kuma ya je ya siyo kaset ɗin wasan kwaikwayo. La ilaha illallah, wata dan ƙareriya, dan ƙareriya nan ɗin nan wani haka nunin nan a tsaye-tsaye balagaggiya, ta sa riga iya nan ta tsame, ana ganin shatin dress ɗin, ta tsame rigar ana ganin kawunan nonon. Inna lillahi. Yanzu da kaga ko yaron aka aika ta tafi makaranta ko ta tafi ɗiban ruwa a famfo, za ka ga tana tafiya tana yaban Annabi. Muhammadu ya bar mu hijira ta 10, ya koma ga sarkinsa mai kaddara. Da za ya cika sai da ya yi jawabi, yana ta su'ali ga mai ɗaukakawa. A can Aisha ta ji ya bar kalami, ta dafa shi sannu tana girgizawa. Tana ci da shi sayyadi kada ka ƙyale, ka dube ni ya shugaban annabawa. Ba da daɗi ba? To kaga duk sun manta, sai dai kaga yaro ina ki amsa na kira na, ya ki abar yabo na, kadda ki ce na yi katsalandan ta. Jalla! Wani zai malamin nan mugun ɗan iska ne, gyaran garaya nake. Wallahi, Allah gafata mala. To ashe kaga ita talabijin da bidiyo ba haramun ba ne. Yanzu mutumin da ya siyo ganga, ka ce da shi kafiri? Sai ya kiɗa ta zama ganga. Yanzu da za ka je ka siyo ganga ka sako ta a buhu, ka ɗaure ta a buhu, ba ta ce girin girin ba, ba ta komai ba. Ka taho da ita a hankali, ka zo ka ajiye ta a gidanka, ya baka da alhaki. Amma ko kadangare ne ya marmaso ƙasa, ganga ta ce kwan, to ka zama tsinanne.
Duk yaro ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. To shi yasa aka ce talaka ibal, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu. In ka ga mutum ya sai tirela, alallaka, faɗin baya, budal yan foma bo jirgar mago na kiza bi agwagi flat opciya big tara gob continuous discussion, final discussion, foma jin rafo, murado, NNC, barama, ilimin tarata, kanta, kodu, marsandi, fijo, anaconda, siyana, odyssey, sharon. Yi ƙoƙari ka haddace Qur'ani. Amma a ce talaka ya mutu ya tafi wuta, to ka taho a gyara, ka tafi a alakuru. Yanzu ka kalle mu duk a firgice. Yanzu wallahi nan wani da kafan kiyama a hannunsa yake, busa zai da mutu. A ya tashi ba mutala shida, ga kafan kiyama a hannunsa. Wani ya wuce da narke ki element ta miliyan 9. In bai busa duk an mutuwa kasko ba shi abin da za ga mutum yana ko sama da ƙasa za ta haɗi, kaga ba shi da komai a tsakiya kenan. Wallahi duk wanda ka je na ko sama da ƙasa za ta haɗe, wallahi ba shi da komai a tsakiya. To talaka, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin, saboda yau in baka da komai, kai ba komai ba ne, komai aka yi ma ba komai. In baka da kuɗi, duk girmanka a gida, shawara in an yi da kai Allah ya tsina, kaninka ma sai ya aike ka. Ko ai bakin yarka baka sani ba. In ka zo kana ta faɗa a ce ku zuba mai tuwo. A to uwarka za ka yi an gaya ma. Da ka koyi ta za ka yi Allah ba da zaman lafiya talauci. To talaka ibu Allah. Musamman talakan arewa wanda ba mu da wani communication. Tun muna yara ake kankana, ai daddara, mun ki mu mai da abin zamani. Duniya ta daɗe da shi gaba. Yanzu ka duba India, ala gafata mala, me India suke da shi da? Wallahi tallahi duk duniya a da ba inda ya kai India talauci. Kuma duk wanda ya kalli Kwaila, ya kalli Bujefat, ya kalli Gumra, ya kalli Bai na Suno Shakti, zai ga duk ƙasar Indiya ake nunowa. Ala gafata malam, za ka ga ƙasar ƙauye ne a firgice. Iya fim ɗin suka riƙe, producer, director, artist, cameraman, wallfire, suka inganta masana'ar fim. Da kuɗin fim suka haƙo rijiyar mai ɗaya. Yau Indiya tana da rijiyar mai guda 73, kuma suna da jirgin sama guda 34 nasu na kansu. Duk Najeriya ba mu da jirgi a Najeriya Airways. Yanzu ka duba Ethiopia, ƙasar Habasha. Menene arzikin Ethiopia? Mata karuwai. Allah ya azurta su da mata, sai su tura matan karuwanci Ingila, America, China, su je su karuwanci. Kuɗin da suka samo sai su kawo wa gwamnati. Da kuɗin karuwanci suka haƙo mai, da kuɗin karuwanci suka yi tituna, da kuɗin karuwanci suka gyara environment. Yau Ethiopia, ƙasar Habasha, da suka yi arziki sun watsar da karuwanci, suna da jirgin sama nasa na kansu guda 13, kuma suna da kamfanin gyaran jirgi nasa na kansu. Yanzu shekara 3 da ta wuce, saboda tsabar mutuwar zuciya irin ta Najeriya, Ethiopia ne suka ba mu aron jirgi, yi mana jirgin alhazai saboda tsabar mutuwar zuciya. Sudan ganyen shayi ne ya riƙe su. Wallahi iya arzikin ganyen shayi shi ya riƙe Sudan. Nan nan algafata mala, idan ka je Kenya, hauren giwa da duwatsu wanda ake gilar da su shi riƙe ƙasa. Duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur. A arzikin tataccen mai Najeriya ce ta ɗaya. Arzikin faɗin ƙasa mu ne na huɗu. Arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41. Arzikin waken suya mu ne na shida. A arzikin vitamin C na Ingila, tsamiyar biri shi, duk duniya Najeriya ce ta ɗaya. Arzikin goro mu ne na huɗu. A arzikin sojan sama mu ne na shida. Arzikin sojan ƙasa mu ne na ɗaya. A arzikin 'yan sanda da CID da intelligence, duk duniya ba inda ya kai Najeriya arzikin 'yan sanda masu bincike. Amma ka duba ƙasa yanzu, ka kalle mu duk a birgice. Ka ga mutum shi kadai ina tafiya ije kamar kiransa ake saboda talauci. Leda in ya gani a ƙwallo sai ya zuzungura leda, ya tabbata ba komai sannan igawa. Su 'yan bokon mu ba burinsa ƙasa ta ci gaba ba, burinsa kawai su yi digiri, su yi kansila, su yi dan majalisa, su yi sanata don a saci kuɗi. Amma duk jami'a ba wanda zai ƙirƙiri communication. Yanzu ka ɗauki kankana ka kai jami'a, duk girman jami'a ba wanda zai communication ta koma ta gwangwani. Daddawan nan ka ɗauka ka kai jami'a, ka ce to tun muna yara ake daddawa, ya za mu yi communication?
Yanda za mu inganta ta, mu sa ta a packet, mu rubuta mata expiring date, mu kai kasuwa, ya za a yi mata? Burinsa kawai su yi mulki don a saci kuɗi da yawa. Tun muna yara ake kai dankali kasuwar Darki. Ka gama noman dankali, ka sai buhu, ka biya kuɗin ɗuri, ka fito, ka biya kuɗin fitowa da shi bakin titi. In an kawo kasuwar Darki, duk girman buhun dankali baya wace 1,100, 1,200, 1,300. Ba mu da commercialization. Yanda za mu nike dankalin, mu zuba mai chemical, mu sa shi a packet, mu rubuta mai expiring date, mu kai shi kasuwanni na duniya ma. Bature ma dan ubansa ya ɗaga dankali a rubuta Made in Kano Darki, wajen local government, Garko local government, ya zuba dankalin a ruwan zafi ya daskare, ya dinga ɗan gutsara kamar yadda muke sayan kwastan. Ba ma komai, zuciya ta mutu. Mutanenmu na karkara kuma komai sai kaka, sabon keke ne he kaka, san 100,000 za a sayar a ƙauye sai an tafi kasuwa mutum huɗu. Da dangin uwa da na uba an bi 100,000. Allah ya raba mu da fatara. Yiwuwa ya sa za a kai mutum huɗu an bi 100,000. Shanun ma sai dai a loda ƙosassu a je Legas a cinye nama, a dawo da kitsen arewa saboda sarkin mayu a nan yake. Malaman da ya kamata su faɗi gaskiya kuma duk sun koma ƙarƙashin gwamnati. Duk wanda aka ba kuɗi sai yi shiru. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, da malamai za su dinga gargaɗi, ala gafata mala, ga masu mulki, da sun ji tsoron Allah. A inganta mu, yanzu ka kalle mu. Yaro tun ƙarfe 10 na safe zai taho tallafiya wuta, ba zai koma ba sai ƙarfe 10 na dare. Ina maganin iliminsa? ‘Ya'yanmu sai sun fi mai iskanci. A to ai nan duk samarin nan ɗaiɗai ne wanda bai makaranta allo ba, kuma ya yi ilimin boko. Yanzu ne kaga sai da ilimin boko na yi zurfi, na ilimin Qur'ani. Amma duk yaran nan yanzu ina maganin ilimi? Yanzu duk yaran nan ma da ake korowa daga ƙauye su zo makarantar allo, wani sai ya shekara 2 ba zai iya kai sabbu ba. Duk ƙwaƙwalwa kifi ce da su. To talaka ibi Allah, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, ka yi zikiri. Amma a ce talaka ya mutu ya tafi wuta, to ka faɗo daga sabis, ka faɗa rijiya. Ita ku abin da isa aka ce alkiyama ta kusa, kun ga alamanta. Ma warware? A warware? Duk yaro isu gunna saboda darajar Annabi Muhammadu. Abin da isa aka ce alkiyama ta kusa, duk duniya akwai kamar Annabi Muhammadu? Eh? To a duk wanda yake gunnan ya shafa wa kansa ruwa ya masa aski, wallahi alkiyama ta kusa. Duk abin da Annabi ya faɗa na ƙarshen alkiyama, na alamomin alkiyama ya zo. Duk duniya ba wanda ya kamata izin tsoron Allah irin malamai. Amma yau malamai sun ƙi faɗa gaskiya. Malami ya fi sarki, malami ya fi gwamna, malami ya fi shugaban ƙasa. Abin da ya cuci malamanmu kwaɗayi. Ku kima rawani ku tafi gidan mai kuɗi. A yi Alhaji, duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida aljanna. To da a gina wani masallacin gara a gina masu sallah. Kai, ka sai buhun masara 1000 ka raba a dakata, ya fi ka gina masallaci guda shida. Duk mai tambaya ya shigo. Ku gina masallaci guda uku anguwa duk baya cika. Wallahi gara a gina masallaci ɗaya a sai da filin gun, a sai dawa a gina masu sallah tukun. Ko ca kai Allahu Akbar sai ka tuna gitere. To an samu matsala a sallah. Ehe, ni ne na tada sallah Allahu Akbar sai ka tuna giteri. Za ka iya sallar? A tsayen za ka ce assalamu alaikum. Ka ci giteren ka yi ƙit. Sannan ka ɗora sallah daga nan har Madina haka karatun yake. Wanda ma bai yadda ba ubansa. Dan wani ya ce ba mu gani a sawi ba. To wanda ma bai yadda ba ubansa. Ko ka ga malamai a gidan mai kuɗi, ai ranka ya daɗe, ita aljanna ana siyanta da kuɗi. Ƙaruna mugun tayye ba a sayar mai ba. Ko ka ga malamai sun kima rawani, kowa da leda a jihu wajen addu'a uku saboda zuba waina. Su je su kane kane a tsakiya, kul huwallahu kafa uku, kan ai ɗaya, Fatiha da alamashara, kan ka hadiyawu an ce alamashara bakwai, shi bai ba ku ba ku ba. Duk an tashi ba a yi addu'a ba. Can wani sai ka ji ya ce bismillah 19, to me ya ci ɗaya? Menene ya ci ɗaya?
To kun ga alaman alkiyama, duk yaro ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. Yaro tafi talla, malam dan rage tsawo saboda Annabi, ka fa ka damu. Annabi ya ce la taquma sa'a, la taquma sa'a, ma'ana alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga haram, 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 haram tana gudu ana binta. Malam da Allah ba a kusa lokacin ba. Ɗaya. Yanzu da za a yi fakin da tirela kuɗi a daidai nan, tirela ta kuɗi dankan yan dubu dubu, a yi fakin a dinga haram haram, wallahi kan la'asar ta ƙare. Wallahi duk wawashe ta zami wallahi. A ni dan wani na kirki ne, kai dai ba ka ga mutum ba. Ni ma hakan take ai. Duk duniya ba wanda baya sabo sai annabawa. Ko malami ne kaji ya ce ai ni ba na sabo, ce ne kai ɗaya. Sha aka duk wanda ya ga mace ya rantsa ido ya ta kuka. Geman ka daga nan ko ya kai rimin kebi, ka ga mace ka rantsa ido, to sai tuba. In ka ga mace ta wuce batakar batakar, ka dan leka haka an yafe ma ɗaya kai, in ka daɗa ne ka saba Allah. Shi yasa wani in ya ga mace sai ya kura mata ido sai ta yi lungu, wai da a ɗaya. Komai sai an yi wayo, Allah ya kiyaye. To Annabi ya ce za ka ga haram haram tana gudu ana binta. Sannan Annabi ya ce idan alkiyama ta gabato abin ya ƙure, in alkiyama ta dab za ka ga nasara ya ci mu da yaƙi. Adda zai ɗauko, gariyo zai ɗauko, a hankali a hankali duk sai ya raba mu da Annabi Muhammadu, sai ya cuba sa mana ƙaunarsa. Yanzu da Allah dan Annabi Muhammadu, ko a harkar bal ai ka ga nasara ya yi galaba. Ko ko malam, tunda yanzu saboda tsabar ta shiga zuciyar matasa, wallahi baka isa ka je wata unguwa kai magana akan bal ba, ko wa'azi kake sai a dake ka. Yaro ne fa je wa'azi, wallahi yi bayani akan bal, aka yaga mai riga, aka yi mai tsirara, sifikarsa aka faffasa saboda yayi bayani akan bal. Wallahi suka yi mai wulakanci saboda yayi bayani akan bal. Wallahi tallahi yanzu ka kafa rumfa a nan kana ba da ƙawa'idi, ahalari, ishmawi, Izziya, risala, askari, badari, sarmakandi, Ibn Majah, Qur'ani izu 60, aya 6,000 da maitan da 14, bismillah 114, wakafi 8,008, nusu 120, kaulasa miliyan 1 da ƙwaya 9, ba miliyan 1 da ƙwaya 6, summa dubu hata dubu, summa ni 480, baƙaƙen Qur'ani 8,008,888. Ka dinga ba jama'a, wani kuma i buɗe gidan kallo a daidai nan. To ka leƙa ka gani da rumfar da ake ba da ƙawa'idi da gidan kallon bal, ina ifi cika? Ai ka ga nasara ya ci mu da yayi. Ƴaƴan musulmi duk sun daina shigan mu ta kakanninmu. In ka ga arne da tiri kwata, kai masa murna. Idan ka ga arne ya sa t-shirt, kai masa murna. Idan ka ga arniya tana yawo daga ita sai dress a nan arewa, daga ita sai dress tana yawo nonuwanta a waje, to kai mata murna. Ai ta ci gaba. Arne da tiri kwata ya samu ci baya na iki. Har mota aka so a ƙone man saboda Buhari. Muna duk rubabbun malaman Najeriya ba uban da zai shiga rediyo ya faɗa gaskiya akan halin da talaka yake ciki. A dinga horo da yunwa. Algafata malam, mu ba mu zaɓi mai girma Janar Muhammadu Buhari ba akan mu shiga bala'i, mun zaɓi mai girma Buhari akan mu samu sauyi, amma kullum masifa karuwa take. Kuma an rasa wanda zai faɗa gaskiya. Mu kuma mutum ba a mulki yake ba, ko a doron uwarsa yake, sai mun faɗa gaskiya. Ba akwai masu ganin in Buhari ya ci zaɓe ma na daina wa'azi ba? To sai da na shekara 4 ina tabargaza, Buhari ma bai san ni ba, balle ka ce wata uwa aka ba. Duk wannan 'yan majalisun na Najeriya da sanatoci, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk watan duniya abin da ake ba su miliyan 25, amma ka duba ka ga duk talaka a masifa, kullum bala'i karuwa yake, ana ba mu haƙuri. Rababbun malamai kuma duk suna gindin gwamnoni. Ɗibgegen jahilin gwamna a danga ce mai kadimin Islam. Ɗibgegen jahili wanda ko da adda ka zan ashe ba zai iya kai sabbu ba, wai shine kadimin Islam. Kuma da an rena mai wa'azi haka a Abuja. Kuma ni inda ne wa Allah godiya, ni ɗan Najeriya ne.
In ne rabka ne rabka, duk wanda ya leko sai gani ɗan ƙasar ne. Ba wanda zai gaya mana Najeriya, duk duniya ba inda ifi Najeriya a gona. Wa Bichi ta fi Amerika a gona. Ɗanbatta ta fi Ingila a wajena. Kai Dawakin Tofa, kai Shuwaki, kasuwar Shuwaki. Wallahi tallahi ta fi kasuwar Dubai a wajena. Duk duniya ba inda nake da shi inda ifi ƙasa ta Najeriya. Kirin ko a lahira na tashi da kore da fari, na san na yi abin alheri. Uban da ya haifi ubana, kakan ubansa, wan ubansa, kanin ubana, babansa, kakan ubansa, jikan kanin kakana, wansa, wanda ya haifi ubansa, to baban ubansa ma kanansa, jikansa, wan kakansa, kanin uban kakansa, wanda ya haifi baban ubansa, to wansa ma dan Najeriya ne. Sai ku ta jin daɗi muna shan wuya, ku ta ba mu haƙuri. Kullum muna cikin masifa. Masara 300 da wani abu. Wannan wani irin mulki ne? Algafata mala, kuma ba dama a faɗi gaskiya. Wallahi tallahi billahi allazi mutum ba a mulki yake ba, ko doron uwarsa yake. Mu ba uban da zai gaya mana Buhari, balle ka zo kaza kaza malam ji wannan ka gaya mana Buhari. Mu da aka so a ƙona mana mota akan Buhari, akwai wanda suke cewa ma ba wa'azi nake ba, tallan Buharin nake. Mu muna yi ne saboda a ci gaba, talaka ya samu sauyi, a shiga bala'i. Kuma duk wanda yake gindin Buhari, ko ɗan majalisa ko sanata, sako daga jikan malam. Duk wanda ya taɓa ban 50,000 a tafiyar Buhari, idan bai shiga rediyo ya tona min asiri a kowane gauta ba, tsinan kariyar cincin ɗin nan. Na ɗaure rake. Malam, kana ganin mu duk a make, duk a masifa. An je ne. Wallahi tallahi a bana wanda suka bar garin suna da yawa. Abin da ake saidawa naira 10 ya koma naira 30. Abin naira 30 ya koma naira 100. Kullum ƙara shiga masifa muke. Duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur, arzikin tataccen mai Najeriya ce ta ɗaya, arzikin faɗin ƙasa mu ne na huɗu, arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41, arzikin waken suya mu ne na shida, arzikin katako mu ne na huɗu. A arzikin shanu da awaki duk duniya daga Najeriya sai Indiya, amma taki ifi ƙarfin mu, taki ifi ƙarfin mu. Wannan wani iri ne? Taki mutum 10 za a ba buhun taki, mutum 30 buhu uku. Duk kuɗin da aka karɓo daga hannun tsinan nan, ina kuɗin yake? Duk rababbin malaman ku ba uban da zai faɗi gaskiya saboda kujerar umara. A shiga rediyo a ce talaka a masifa yake, a hana ka shinkafa Dangote. Ya ƙara haƙuri, ka ja ka ja. Mala, akwai cutar da ta wuce yunwa? Yunwa ba ta faɗe su ba. Malam, kana ganin mutane yanzu wanda zai ci sau uku sai a he kamar sa Alhaji. Allah ya kama kai na ga kama dan murmura kai. Malam, nawa za a ɗauka? Allah ya ji kan mahaifa. Talaka dai wanda za a girka da safe, a girka da rana, a girka da daddare, a karya. Wallahi tallahi sai dan gata. Malam, mutanen mu duk a cikin masifa, talaka ya shiga bala'i. Allah ya ba mu arziki a ƙasa, amma duk sun, wallahi tallahi baba dattijo, duk Najeriya da gwamnatin Najeriya da masu kuɗinmu, ni a hasashe na ba sa so mu ji daɗi. Ka san dalili? To ai duk Najeriya ba mu kai yawan 'yan sandan Indiya ba. Duk Najeriya da wanda yake zaɓe da wanda baya zaɓe, ba mu kai yawan 'yan sanda a Indiya ba. A Indiya 'yan sanda mutum miliyan 190 ne, mu kuma duk Najeriya mu miliyan 170 ne. To yanzu bajet ɗin ƙasa a fidda tiriliyan 3, a yi bajet na ƙasar ma tukunna. A cikin tiriliyan 3 a sace a cikin tiriliyan 4 su sace ma tiriliyan 3 su raba. Saura nawa? Ɗaya? Tiriliyan 1 ka a yi titi, ka a ba mu taki, ka a yi mana komai. To malam, duk wannan ta annabin ba ita ce ta riƙe mu ba. Allah gafata malam, shi yasa ka gani nake cika baki. Ba wanda ya taba gani na a ƙaramar husuma, ƙaramar hukuma kai.
Sakatariya. To da za su sace tiriliyan 3 ma, misali a bar tiriliyan 1, a ce to kada a yi titi, kada a siyo magani, kowa a raba kuɗin, kowa ija kuɗin in riƙe kansa. To kallon safa nawa nawa za a samu? Baba Dattijo, miliyan 1000 shine biliyan 1. Biliyan 10,000 so dubu shine tiriliyan. To ka ɗauki tiriliyan 1 sai ka raba wa mutum miliyan 170. Kaga kowa zai samu miliyan 16,200 da naira saba'in saba'in. Duk ɗan Najeriya. Ko jinjiri ne, ko tsammani ne, ko motsin gado ne, ko sha'awa ne, wallahi sai ya samu kuɗin. Wata uwa suke bin nama. Ba ga masu kuɗi na a Kano ba, amma yunwa za ta kashe Kanawa. Akwai mai kuɗi ɗaya a Kano wanda zai riƙe Najeriya shekara 10 ba gira? Wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka ɗan Kano ne. Wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka daga nan Ghana, Togo, Kamaru, wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka gaba ɗaya a idon Turawa ɗan Kano ne. A siyo shinkafa tiriliyan 1 a zube ta a jihar Kano, in mun cinye ta a shekara 10, Allah ya tsine min albarka, Allah kada ya karɓi sallata. Duk Kano ba mai sama cinye shinkafa tiriliyan guda a shekara 10 ba. Dukkan to so suke mu ji daɗi. Ba sai dai ka ji wani shege wai an ɗauke nauyin wa'azi a rediyo. Ai da azumi na ɗauke nauyin wa'azi. Kawai da ka ɗauke nauyin wa'azi sai ka tafi aljanna, ɗan mara basira. Kai ɗan ja baya saboda annabi, kar ka fusata ni. Dogona saboda annabi Muhammadu. Kawai wai da ka ɗau kuma da babban malaman ku shi yasa dan Allah. Ni ban ce ba malamai ba. Amma a rediyon Kaduna da na yi wata magana akan malamai, billahi lazi akwai malaman da ido ya nuna ne ya ce, "Malam, ka san na ce ban san ka ba." Ya ce, "To ni mutumin Neja ne. Uwa ta inda, uba na inda." Na ce, "To ya aka yi bayani za ka yi mun, sauraron ka nake." Ya nuna ne ya ce, "In ka kwana alatsi nan." Na ce, "To na kwan." Da safe yadda na ci funkaso. Sai na raba funkaso. Kai ɗan banza, ka ce ba zan kwana ba. Ba ku ne a gindin gwamnatin ba kwa mata gaskiya ba, kuma duk malaman nan su rigima suke akan yadda za su gyara tuwansu. Shi yasa suka yi wayo, addinin ma sai suka mai da shi kamar siyasa. Duk wanda ya ga kasuwa ba harka sai ya kafa ɗan gemu kamar jela tsato ya fuskar nan kuyas, ya gina ɗan masallaci a ware matasa a haddasa bala'i. Ubanka iya sallah a masallacin gari, kai a na bakin titi. Tsoho ɗan shekara 70 ka ce baya ganewa. Ko uwarka zai gane? Duk wanda ya kafa ƙungiya, billahi lazi. Malam, nawa za a ɗauka? Duk gaba ɗaya Allah ya ji kan mahaifa. In Allah ya yarda. Baba da tijo, ni ji kan malam ne na gaya ma, wallahi matasa ku kiyaye ƙungiya. Duk wanda ya kafa ƙungiya ya ce zo ka shiga, ce ne a ita ta ce fama a bala'i. Dan mitsitsin gari juma'a uku, yar unguwa karama jam'i bakwai, kun mai da musulunci siyasa. Wani ya ware ya ce shaziliya, wani kwantiya, wani jindallashi, wani Allah ba mu, wani tsaf Allah ya saka, wani tsaf, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tatsine, wani ƙadiyana, wani ƙalaƙato, wani sallar tsaf, wani Allah ba mu, wani salatin barewa, wani kashamandiya, wani hallotiya, wani shi'a, wani masalan baraza, wani izala Saddam, wani izala Bush, wani ta ɗan gungu, wani ta Jafar, wani ta Bello Yabo, wani ta Albanan Kaduna, wani ta Albanan Zaria, wani ta Gero, wani kan da harijiyar lemo, wani face santudin mutala, wani sasan gidan mai raƙumi, wani sabari mun kebe, wani Kabiru Gombe, wani samba daga cikin wani Isa Pantami. Kawai mutum ya ce ka guji duniya ya hau jin. Ya ce kai ta zikiri shi ya dinga datsa kwai. Kullum sai an gididdiba albasa da kabeji ya ɗebi farfesu, kai kuma ya ce kai ta salati. Allah ya saka, karatu zai hana a ci ubanka ne kai ɗin banza. Addini ne za a shiga a fita, eh ka ce APC. Allah ya ji kan mahaifa, ai na shiga, ai kuma na fita. Kaga abin ya zama duk wanda ya kafa ƙungiya, billahi lazi macuci, kuɗi shi ne ma. Duk Allah ya ji kan mahaifa, duk ƙungiya ba sai an samu sakatare ba.
Da mataimaki da ma'aji, ma'aji uwarka zai ajiye in ba kuɗi ba, macuci. Ba kwa faɗa gaskiya sai dai ku tafi gidan mai kuɗi. A ranka ya daɗe, duk wanda ya gina masallaci, ai duk wanda ya samu nasara ya gina masallaci zai tafi aljanna. Allah ka miƙe a lahira ce wace tafi aljanna, ai ka gina masallaci. Wace kawai je ka. To rufa rufa ake muku. Wallahi tallahi, wallahi. Ke yarinya fita waje, yaro tafi talla. Gina masallaci ba shi ba ne addini, amma ni a kasuwa ka gani malaman laya ne, malaman garin magani, yan wa'azance wa'azancen kasuwa. Ka je ka tsuguna a gaban malami ka ce, malam, ya gina masallaci yake a addini? To mu yan arewa, mu arewawa, in dai mutum ba munafiki ba ne, to ya san a yanzu ba mu da matsalar masallaci, sai dai munafiki ne kai. Amma duk ɗan arewa, musulmi gambari ɗan arewa, ya san ba mu da matsalar masallaci. Ka sai buhun shinkafa, Allah ya saka, miliyan 1, buhun dawa miliyan 1, buhun gero miliyan 1, buhun siga 500,000, buhun tsamiya 500,000, ka samu kamar miliyan 10. Ka zo ka duba talakawa kuti yoma. Yanzu wani a nan sai ya fito zai samu na yau. Allah sarki, ruwa da rana ba rahama ba ne? To a gun wani masifa ne sai ya kasa zai ci tuwo. Duk inda ya ga hadiri kamar an ji biri ya kasa yar dila. Allah Allah yake ka ai ruwan kai ya shiga masifa. Ai ƙarya ne malam. To irin wannan ka samu magidanci wanda yake da iyali, algafata mala, a bashi buhun dawa ɗaya, buhun gero ɗaya, buhun shinkafa ɗaya, buhun dawa ɗaya, buhun sukari, a bashi rabin buhun tsamiya, a bashi 40,000 ma, ya 40,000 ma a ɗan yafa masa, ya 40 ai ɗan jefe da ita ya yi cefa ne. To ya fi ka gina masallacin miliyan 300. Ko ta kai Allahu Akbar sai ka tuna tuwo. Malam gara ka saki ranka ba, in ka biya ta ne a banza jinin ka zai hau. To ni ko ma biya kake ba wani nama zan ba. Ko yanka na kai da wuya in cika langa. An buga, an buga, Alhaji Abubakar jikan mala, kwikwiyan kura kashe ka alhaki barin ka takaici. Wallahi tallahi, wallahi ya faka gina masallacin miliyan 100. Malamai ba za su faɗa gaskiya ba. Su suke bin jannan masu kuɗi, ya Alhaji, ka masallar duniya, ka masallar lakira, ita aljanna ta mai rabo ce, duk wanda zai kwanta bacci idan yi lafila raka'a biyu, ranar alkiyama ka faɗa da ka faɗa da annabi za su aljanna. Allah lafila raka'a biyu ku jira da annabi. Sayyidina Ali biyu ku a baya, su Umar, su Muawiya, su Lawi, su Aisha, su Hassan da Husaini, su Sayyidina Ali kai kai lafila raka'a biyu. To gaskiya rufa rufa ake muku, bari in warware ma zancen. Ko Qur'ani ka rubuta ba za ka raba annabi ba. Rufa rufa ake muku dan ku samu lada, dan ka daɗa himma, amma ko Qur'ani ka rubuta kusa da annabi ma ba za ka ba. Kai ɗin banza ku jera kai da annabi, wanda in an baka labarin sahabbai za ka ce duk inannu ne mu. A ɗaga ka a lahira a baka labarin Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna to aiki yayi. Sallah dan Allah, azumi dan Allah, ka bi uwa, ka bi uba, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, ba garaya, ba goge, ba MP3, ba dandufa, ba duman girke, ba jauje, ba ka bal, ba ka kallon bal, ba ka da talabijin, ba ka da bidiyo. To ka tsira a lahira. Eh? Tab ai abin da Allah ya yi. Wannan na faɗa a rediyon Kaduna, malamai suka yi min ca. Sai na je na tambayi wani babban malami a Malafa. Tsoho ne ya haura shekara 100 a duniya, kusan shekararsa 130. Dattijo ne, algafata malam, daga masallacin sarki sai gida. Bai taɓa zuwa ƙofar mata ba har rayuwarsa ta ƙare. Daga masallacin sarki a kawo shi sai dai gida, nan kawai ya sani a rayuwarsa ta duniya. Bai taɓa zuwa wani waje inda ya wuce nan hanyar ba.
Yana nan a zaune daga salatin Annabi Muhammad sai halala sai zikiri. Algafata malam, yana zaune akan buzu. Wallahi tallahi ko sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa in ya aiko wannan malamai, idan ya je, in ya je, Allah kada isa in yi fuska da manzon Allah. Kuma ka dunkule 100,000 ka bashi, idan ya karɓa, Allah kada ya kai ni gida lafiya yanzu. Wallahi algafata malam. Na je na tsugun da abin da ya rikici, to da ita ne ina da yar hikima. Duk inda na je, algafata malam, sai in samu goro. Irin gurza gurzan goron nan tun yana ci ta kai zan taho da abin guga. Kuma duk inda na ga ɗan buhushi mai kyau ko tabarma ta kaba ko akushi na cin abinci, in ne wajen ancau, algafata malam, sai in sai masa irin ɗan man shanu haka da wata yadda kake goruba da ke sayar a leda da wata kalwa. To duk abin da na je sai ya warware min hukunci. Algafata malam. Duk abin da na rikito, algafata malam, aka ritsa ni ba na kasa, sai in zo gun malama. Na je na rikito ta a Kaduna, na yi bayani akan talabijin. Malamai suka yi man ca. Sai da na zo na tsuguna sai na tambaye na ce, akramaka Allah, do Allah, kamar talabijin haka wadda ake kallo ita ya take? Malamin sai ya dariya ya ce, kawai jikan malam kenan. Eh, ka je wani gun kenan ka zunguro ta. Eh, na ce to malam ya za a yi, sai dai haƙuri. Ya ce to ita talabijin kamar ganga take. Na ce akara makalla, kamar ya ganga? Ya ce to ai ita ganga in ka siyo ta ba alhaki. A ji ƙaran shi ne gangar. In ji malam namu. Ya ce yanzu da za ka siyo ganga sabuwa dal ka sako ta a buhu, ba ta ce girin girin a natse, ka zo ka ajiye ta a zaure, to in ta shekara 100 ma ba sunanta ganga ba. To ai sai an kiɗa ta zama ganga. Amma malamin ya ce ko ƙadangare ne ya marmaso ƙasa sai ta ce kwan, in dai kunne ya ji to kwan a wuta. Yanzu mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya siyo kasa ɗan zikiri isa, ai kaga yayi. Mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya siyo kasa da Malam Isa Waziri sai ya sa, ai kaga yayi. Yanzu mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya sa kasa ɗin salati ko na zikiri ko na karatu ko a bisa larura ya ɗauki wani fim na naman jeji isa da ƴan kuraye haka da yadda masa haka yara suna abin nan, ko irin ɗan katin ɗin nan, irin ɗan aljannin nan yana haka a gaban yara, ai kaga yayi. Amma mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya siyo kasa ɗan wasan kwaikwayo, a samu wani shirgejen ƙato wanda bai san garma ba, sai a samu wata danka wata nonon ya kai kaina dimeniya, kuma balagaggun mata a gaban talabijin tana kaɗa Kwankwaso tana girgiza, kai kuma ka yi kuri a gaban talabijin. Ai ka ga da uwarka ce take rawas, wallahi ba za ka kalla ba. Da gyata maka ce take, wallahi ba za ka kalla ba. Yanzu da wani zai zo, Allah ya saka mai sadaka, da wani zai zo ya ce ai na ga gyata maka tana ta rawa, faɗa za yi. Duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna to aiki yayi. Dama ranar tashin alkiyama layi za a yi a lahira. Wanda ya aiki na gari ya karɓi littafinsa a hannun dama ya tafi aljanna, wanda bai aiki ba fa. Allah ya ji kan mahaifa. A kama kai ne kai ba soja ba, wata ya ƙare sojoji za su karɓi albashi, kai ba soja ba ka je ka bulayi. Allah ya ji kan mahaifa. Sai an zo kanka a ce ina ai da card, a wani bariki kake? Ka ce eh yalla bai kawai zuwa ne. Kaga an samu akasi. Kaɗan tsohon rumbu ta tabbata lahu gawa a gare ne. To ni abin da yake ƙona min rai malam, do Allah do annaba jama'a kar ku tafi wuta. Ita wuta ba ta talaka ba ce. Duk ƙur'ani ba inda Allah ya ce zai hallakar da gari saboda talaka. Nan akwai malamai, duk inda za a hallakar da gari sai dai ka ji an ce na kabira mujrimi ha na kabira manyan gari. To kai talaka me kai ka wuta? Kicin din wani ya fi kadaraka. Kicin din wani billahi lazi ya fi abin da ka mallaka duka a rayuwarka.
40,000 za a tasa sai an shiga daka, a yi ta shawara akan 7,000. Allah ya raba mu da talauci. In taka maka noma sai ka gama noman an haɗa da na rani, bikin yarinya ya cinye amfanin, ka ƙara firgita kuma samariya tafi Alaba. Malam, ba haka ba? Yanzu in ka je Alaba sai ka yi hawaye, in ka je Mai sai ka yi kuka, in ka je.